Subhanahu wata'ala tun da ya ƙagi duniya, Allah bai wata halitta mai girma da daraja da matsayi da muƙami kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Mun sani Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa duniyan nan, annabi 120,000 da 24,000. Annabin ƙarshe shine Annabi Isa ɗan Maryam. Annabi Isa da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi tun yana jariri, Annabi Isa Allah ya aiko shi, Allah ya ce a je a yi wa'azi ga mutane saboda buƙatar haka. Wannan ta sa Annabi Isa bayan mahaifiyarsa ta haife shi, a taƙaice yana jariri, sai ya ce umma, ta ce na ɗana, sai ya ce goya ni, sai ta ce to, sai ta goya Annabi Isa, sai ta ce ina za a yi, sai ya ce mu je alƙarya kaza. Ana zuwa alƙarya, sai an zo kasuwa, sai ya ce umma sauke ni a nan, ta sauke, ya hau kan dutse ya fara wa'azi. Wanda ta sa Bani Isra'ila ganin abun mamaki a jikin Annabi Isa, sai Bani Isra'ila suka ce to ai Isa Allah ne. Wasu suka ce ɗan Allah ne. Allah a Alƙur'ani ya ce mana sun ce inna Allah salisu salasa, Allah ɗayan uku ne. A taƙaice wanda ta sa masu ikirarin Annabi Isa Allah ne suka ce kamata ya a kawo Annabi Isa a yi mar saliba a kafe shi, tun da Annabi Isa ba shi da alƙarya a ce ga garin sa Annabi Isa, ga gidan sa Annabi Isa, a nan aka haifi Annabi Isa, babu. Saboda a daji aka haifi Annabi Isa, mahaifiyarsa ta haife shi. Na datse tarihin ne. Wanda ta sa aka ce to Annabi Isa sayyahuna fil ardi ne, mayawaci ne a duniya, a kamo Annabi Isa a yi masa saliba. Wannan ta sa labari ya zo wajen Annabi Isa, kawai sai ya fita. Ai Bani Isra'ila, Nasara suka gana Annabi Isa can yana gudu, aka bi Annabi Isa za a kamo shi. Yana gudu, suna gudu, yana gudu. Akwai wani ana ce mar Falɗayanusu, ya fi kowa zaƙewa wajen kamo Annabi Isa. Annabi Isa ya yi haka zai kama saman dutse ya haure. Wannan Falɗayanusu ya haka zai kama ƙafa agarar Annabi Isa. Allah ce ina Jibrilu, ga Isa nan zai hauye saman dutse, ga Falɗayanusu zai kama ƙafan agarar Annabi Isa, ka shafa Falɗayanusu kayan Isa, kamar Isa, siffar Isa ta koma jikinsa, ka ɗauke min Isa kai sama da shi. Ai haka zai kama ƙafan Annabi Isa, ai mala'ika Jibril ya shafa shi, yana shafa shi ya ɗauke Annabi Isa sama. Ai Bani Isra'ila suna zuwa suka kama Falɗayanusu. Ya ce a'a, ga Annabi Isa ya yi sama, suka ce ga ka dai mun kama ka. Aka dawo da shi cikin gari, aka kafa itace, aka ginda ɗaya a haka, aka kafa mar ƙusa a nan, nan aka kafa mar ƙusa, aka kafa mar a kare cikin ƙafa, aka ɗauko wani abu aka watsa mar wanda ba zai lalace ba. A tunaninsu Annabi Isa ne. Allah a Alƙur'ani ya ce mana a'a, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Me Allah ya ce? Walakin shubbiha lahu. Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe Annabi Isa ba, wa ma salabuhu, ba su yi cross ba, wannan saliba ba. Allah ya ce walakin shubbiha lahu, sai dai mun buga musu misali da ɗaya daga cikinsu. Ai Annabi Isa mun ɗauke shi ya tafi sama. Nan gaba Annabi Isa zai dawo a ƙarshen wannan al'umma, amma ba a matsayin annabi ba, a matsayin malami zai zo. Yana ɗan shekara 33 Annabi Isa aka ɗauke shi. Nan gaba zai dawo ya shekara 7. Idan ka haɗa shekara 40, Annabi Isa zai wafati a Madina. Ga kabarin Annabi, ga na Abubakar, a tsakani akwai ɗan space, a nan za a binne Annabi Isa. A yanzu haka wajen yana nan. To wannan ta sa bayan Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, duniya sai ta rikirkice, ta lalace, ta hauƙi ne, kowa ka gani mushriki ne, babu mai cewa la ilaha illallah. Allah subhanahu wataala sai yake so a wanke duniya, a tsarkake ta, a da ana faɗan la ilaha illallah. Allah subhanahu wataala sai ya aiko annabi wannan duniya. To yanzu Allah ya aiko Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kamar yadda na faɗa, albarkar Annabi za mu ɗauka, Allah ya ba mu albarkar Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin albarkar Annabi. Wata rana akwai wani sahabin Annabi Ana ce masa Aba Huraira. Aba Huraira sahabin Annabi ne, yana daga cikin Ahlus Suffa, mutum 313 waɗanda Annabi ya ware su a masallacin Annabi. In ka shiga Rauda, ga gurbin inda Ahlus Suffa suke zama.
Eh, leda.
Sai da na Aba Huraira, Rannan yunwa ta kama Aba Huraira.
Kaga. Wannan.
Aba Huraira kawai sai ya cewar yana su ba sa roƙo a taimaka musu ko suna bara ba sa yi.
Na malamai daban.
A'a, Aba Huraira sai ya fito bakin hanya, sai ya zauna yana tunanin Allah ya kawo wani daga cikin sahabbai ya taimaka mar. Aba Huraira yana zaune, sai ga Annabi alaihi salatu wassalam ya zo wucewa. Annabi yana zuwa ya ga Aba Huraira. Annabi ya ce, "Ya Aba Huraira, me kake a nan?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi halin da nake ciki yunwa nake ciki, amma ba zan iya roƙo a bani a taimaka min ba. A'a, na fito nan ko wani zai ga halin da nake ciki ya taimaka min." Annabi ya ce, "Gaskiya ne, Aba Huraira, ka ga abin da ya fito da kai, ni ma shi ya fito da ni. To yanzu ya za a yi?" Annabi ya ce, "Aba Huraira, ya kake ganin za a yi?" Annabi na tsaye ga Aba Huraira, sai ga ƙwaryan nono an kawo wa Annabi hadiya. Annabi baya cin sadaka. Aka kawo Annabi hadiya, aka ce, "Ya bakin Allah, ga wannan." Annabi ya karɓa. Aba Huraira ya kalli nonon, ya ga ƙa'idar nonon, in sha za a yi a ƙoshi, mutum uku ne za su sha nonon su ƙoshi. Annabi ya ce, "Ina Aba Huraira, tattaro ‘'yan uwanka ahlus suffa 313." Aba Huraira ya tattaro su. Annabi ya ce, "To wa kowa ɗaya bayan ɗaya, kowa ya sha." Aba Huraira ya ba wannan ya sha, ya ba wannan ya sha, sai da ya tattara 313 ya ba su. Waɗanda suka yi ragowa mutum biyu ne rak, daga Annabi sai Aba Huraira. Annabi ya ce, "To Aba Huraira, kai ne za ka fara sha ko ni zan fara sha?" Aba Huraira ya ga in Annabi ya ce ya sha, shi zai sha, to Aba Huraira fa bai zama lalle ya samu ba. Ya ce, "A'a, ya ma'aikin Allah, a bani in fara sha." Annabi ya ce, "To Aba Huraira, sha." Aba Huraira ya karɓa, ya ɗaga, ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "A'a, ina zuwa." Aba Huraira ya ajiye ƙwarya, ya ɗan tattaka, ya kai ya kawo, ya zazzage, ya ce, "Yaya?" Annabi ya ce, "Ƙara." Aba Huraira ya karɓa, ya ƙara sha. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Ina zuwa." Ya ƙara tattaki. Annabi ya ce, "Ka sha iya shanka." Ya sha iya shansa. Bayan ya gama, Annabi alaihi salatu wassalam ya karɓa ya sha. Wannan albarkar Annabi ce. Nonon da mutum uku za su sha, 313 sun sha. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya yi wa fati a duniya, Annabi ya bar rigarsa guda ɗaya. Idan aka ce yau ga mace na naƙuda, abu ya ci tira, an rasa yadda za a yi, sai a ce a je wajen Aisha, a ce mace ce take naƙuda, an rasa yadda za a yi. Ana zuwa wajen Aisha, sai a ce, "Wallahi ya sai da Aisha, mace ce take naƙuda, amma an rasa yadda za a yi, abin ya ci tira." Sai ta ce, "Ina zuwa." Sai da Aisha sai ta shiga ɗaki, sai ta ɗauko rigar Annabi, ta ɗebo ruwa a ƙwarya, ta zuba, ta matse, ta matse, sai ta ce a kai wa mai naƙuda. Ana kawowa, mace mai naƙuda tana sha, yanke take za ta haifi abin da ke cikinta. Wannan rigar manzon Allah ce. Idan kasuwa ce ta ci tira, kar sai yadda za ka yi, da an jiƙa rigar Annabi, kana zuwa kan kasuwancin ka kana yayyafawa, wallahi rububi za a dinga yi. Na taɓa faɗar wannan, sai wani ya same ni yake cewa, "Ala gafarta malam." Na ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Ya za ka ce rigar Annabi tana waraka?" Na ce, "A'a, kana musu?" Ya ce, "A'a, hujja yake so a bashi a Alƙur'ani." Na ce, "Gaskiya ne." Na ce, "To tsaya ka ji, ba ma rigar manzan Allah ba, a'a, rigar Annabi Yusufa tana waraka." Lokacin da ‘'yan uwan Annabi Yusufa suka kama Annabi Yusufa, aka fita da shi, aka jefa shi a rijiya. Bayan an jefa shi a rijiya, kwanansa 3 ya fito. Yana fitowa aka ɗauke shi aka yi Misira da shi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa ya mallaka wa Annabi Yusuf ƙasar Misira. Bayan Allah ya mallaka masa, Annabi Yusuf a kwana a tashi, mahaifinsa Annabi Yaquba Saboda rashin Annabi Yusufa kullum kuka yake har sai da ganin Annabi Yaquba ya ɗauke. Rannan ‘yan uwan Annabi Yusufa sun zo Misira, suna zuwa suka ga Annabi Yusufa suka ce, "A wannan kamar Yusufa." Ya ce, "Ni ne Yusufa, wannan ɗan uwana ne Bunyaminu, Allah ya yi baiwa a gare mu." Sai suka ce, "Ya Yusufa, ka san wani abu?" Ya ce, "A'a." "Wallahi baba, saboda rashin ka ya yi kuka, ya yi kuka har sai da ta kai ganinsa ya ɗauke." Annabi Yusufa ya ce, "Yanzu baba ganinsa ya ɗauke?" Suka ce, "Eh, ka san babu annabi makaho." Ya ce, "Ku tsaya." Annabi Yusufa ya shiga gida ya ɗauko rigarsa. Me ya ce? "Iza hu bi qamisi haza, ku tafi da wannan rigar tawa, idan an tafi da ita fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa ta a fuskar babana." Yahuza ya ce, "Ni na samu Annabi Yaquba mahaifinmu na gaya masa ɓata baba bushara." Ai Yahuza ya karɓi rigar Annabi Yusufa a guje ya tafi Madayana, yana gudu yana gudu. Annabi Yaquba yana zaune ce, "Kai, na ciyo ƙanshin ɗana." Yana zaune, ai Yahuza yana zuwa, ba bismillah ta awizi aya, a'a, rigar Annabi tukwikwe ya ɗaga ya jefa, yana jefawa Allah ya ce mana fartar da basira, sai ganin Annabi Yaquba war kawai sai dawo. Na ce to wannan rigar ta Annabi Yusufa ce, asalin rigar ta Annabi Ibrahim ce. Lokacin da Namaruzu ibn Kan'ana ya kama Annabi Ibrahim, bayan Annabi Ibrahim ya kakkarya musu gumaka, Namaruzu ya ce, "Kai, wa ya aikata wannan ga iyayen gijinmu?" Annabi Yaquba ya ce, "Babban su ne, ku tambaye shi." A taƙaice dai da suka gane Annabi Ibrahim shi ya karya musu gumaka, Namaruzu ya ce a kama Ibrahim, a kama shi. Ya tuɓe man riga, wannan rigar ya ajiye ta, ya ɗaura wannan Annabi Ibrahim ta baya, ya ɗaura ƙafarsa, ya haɗa majaujawa, ya samo mutum 40 nan, nan mutum 40 aka ɗaura Annabi Ibrahim. Ya ce a ja a taɓe, ga wuta can a jefa Annabi Ibrahim. Aka ja, aka taɓe, aka saki Annabi Ibrahim war, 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 ya tafi kan wutar. Mala'iku a sama suka taya suka ce, "Ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, ga bawanka Ibrahimu za a jefa shi wuta." Allah ya ce, "Ku je, in yana buƙatar taimako a yi masa." Mala'ikan da ke kula da iska ya zo ya ce, "Ya Ibrahim, ni nake kula da iska, akwai iskar mashari, akwai ta magare, akwai ta yamin, akwai ta shimal, akwai iskar sarsarin ajiya, akwai iskar aƙima, akwai iskar saba. Ka nemi izini na, ka nemi taimako na, na kaɗa iskokan nan ana jefa ka, ka faɗa kan ƙasa ka tashi kai tafiya." Kai ce, "Ba na buƙatar taimakon ka." Mala'ikan da ke ruwa ya ce, "Ya Ibrahim, ka nemi taimako na, ni nake ruwa, in yi zuga ɗaya akan wannan wutar sai dai ka faɗa kan gawayi ka tashi kai tafiya." Ka yace, "Ba na buƙatar taimakon ka." Ga Ibrahim zai faɗa kan wutar. Mala'ika Jibril ya zo a ƙarshe, yana zuwa ya ce, "Ya Ibrahim, ka nemi taimako na, ni ne Jibril, ka san ni." Ya ce, "Haba Jibril, Allah fa ba wanda baya nan ba ne ba, ballantana a bashi labari ba. A'a, Allah yana ji yana gani, a gabansa ake komai. In ce me?" Sai Jibril ya ce, "To ya Ibrahim, me zaka ce?" Annabi Ibrahim ya ce, "Hasbi Allah." Ai yana faɗar haka hasken Annabi Muhammadu yana jikin Annabi Ibrahim. Ai wannan haske kawai ya fita, shi yasa Allah ya ce mana yuqadu min shajarati. Hasken Annabi yana jikin Annabi Ibrahim, sai ya so ya fita, lokacin fitarsa bai ba, min shajaratin, daga jikin Annabi Ibrahim. Shajaratin ba bishiya irin wannan ba, Annabi Ibrahim Allah ke nufi. Ai wannan haske na Annabi yana fita, ai kawai ya tafi kan wutar. Allah ya ce, "Kulna ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim." Ai tana fita, wannan hasken yana dukan wutar, wutar tana mutuwa. Ga Ibrahim zai fada kan wutar, Allah ya ce, "Ina Jibrilu, ka shiga aljanna, ka ɗauko rigar aljanna ka sawa Ibrahim, ka ɗauko shimfiɗa ka shimfiɗa akan wutar, ka ɗauko matashin kai da na ƙafa, ka ɗauko farantin aljanna da kofin aljanna da ruwan salsabilu, ka ɗauko tufa da dabino da inibi." Ibrahim yana faɗawa kan wutar, walima nake so akan wutar. Ai mala'ika Jibril ya aro isti'ari ya ce, "Ya hayyu ya qayyumu," ya ɗebo wannan kaya ya jefa rigar war.
Ta shiga jikin Annabi Ibrahim, ya kwance ƙullin, ya jefa tabarmar gwar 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 gwar, ta shimfiɗa kan wutar. Ai Jibril ya ɗora wannan faranti, ga matashin kai, ga na ƙafa, ga ruwan salsabili, ga tufa, ga dabino. Ai Annabi Ibrahim yana faɗawa sai ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, ya ɗau tufa yana ci, ga kofin aljanna a hannun Ibrahim. Na ce to ina mai tambaya? Ya ce gani. Na ce duk tsarkin Annabi Ibrahim da tsarkin Annabi Yusuf bai kai Annabi Muhammadu ba. Duk tsarkin rigar Annabi Yusufa ba ta kai rigar manzon Allah ba. Wannan rigar ta aljanna da aka sa wa Annabi Ibrahim ita ya gadar wa Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa ya sa wa Annabi Yaquba, Annabi Yaquba ya sa wa Annabi Yusufa. Wannan rigar ita ce Annabi Yusufa ya gada. Da Annabi Yusufa zai fita kiwo da ‘yan uwansa, sai Annabi Yaquba ya samar. Ai ‘yan uwansa da suka ce za su jefa shi a rijiya, sai suka cire rigar, suka cika ta da jini. A Alƙur'ani Allah ya ce mana waja'u abahum waja'u ala qamisi bidamin kazib. Suka zo wa mahaifinsu Annabi Yaquba da rigar Annabi Yusuf ta cike da jini. Annabi Yaquba ya karɓi rigar ya kai ta ɗaki ya ajiye. Yana rijiya Allah ya ce a je a ɗauko rigar a sa wa Annabi Yusufa. To wannan rigar ita ce Allah ya magana ta a Alƙur'ani. Na ce duk tsarkin rigar Annabi Yusufa wallahi ba ta kai rigar manzon Allah tsarki ba. To kaga wannan albarka ce ta manzon Allah. Shi yasa akwai wata mata ta zo wajen Annabi ta ce ya ma'aikin Allah, wallahi na kawo kukan mijina. Annabi ya ce me ya samu mijin naki? Ta ce warin ƙashi yake fama. Ka san warin ƙashi ko wanka kake da turare wallahi ba zai baka ba. Tana zuwa ta gaya wa Annabi. Annabi ya ce yana da bargo? Ta ce eh. Annabi ya ce ɗauko bargon. Ta ɗauko ta kawo manzon Allah. Annabi ya karɓi bargon ya ninka ya ninka ya ninka. Bayan Annabi ya ninka ya ɗaga nan hannunsa, Annabi ya sa a tsakankanin hannunsa, Annabi ya zaro ya ce ki kai wa mijinki ya lulluɓa da wannan bargon. Ai wannan mata tana shiga da wannan bargon gida, gidan sai da ya kwana 40 gidan yana ƙamshi. Cewa ma ake gidan Baitul Arus, gidan angwaye. Ai mijinta yana lulluɓa da wannan bargon, nan take wannan warin ƙashin ya bar jikinsa. To kaga wannan albarkar Annabi ce. Kai yanzu banda Annabi, ala gafarta malar, rana ta da ke ni in zo in ma haka da hannuna, ya zaka ji dan Allah? To ai magana ta gaskiya ko ba haka ba? Shi manzon Allah kamshi yake. Ni rana in ta da kyan, wallahi in ka kusance ni zaka ji ina ɗan ƙari ƙari, ina tashi tashi. To amma shi manzon Allah kamshi yake, alayhi salatu wassalam. To wannan albarka ce ta Annabi. Lokacin da Annabi zai hijira zai tafi Madina, shi da Sayyidina Abubakar, Annabi suna tafiya sun biya ta wata alƙarya ana ce mata alƙaryar Ummi Ma'abade. Suna zuwa Annabi ya ce ya Ummi Ma'abade, shin kina da wani abu da zaki taimaka mana na guzuri? Ta ce a'a. Annabi ya ce ga wata akuya can na ganta a cikin turketta, me zai hana ki mana izini a tatsi nonon? Ta ce a'a. Kaga wannan akuyar, ai wannan ba ta da lafiya, ta kanjame, ta rame, ta bushe, saboda rashin lafiya ta kasa bin ƴan uwanta kiwo. Annabi ya ce a'a, in za ki izini sai a ɗiba. Ta ce na yi. Annabi ya ce ba mu ƙwarya. Ta ɗau ƙwarya ta bawa Annabi. Annabi yana zuwa kusa da wannan akuya, Annabi ya ajiye wannan ƙwarya, Annabi yana sunkuyawa, gashin kan Annabi sai ya rangazo. Ka san manzon Allah, idan wani lokacin Annabi raba gashinsa gida biyu yake, rabi Annabi ya kwanto da shi nan, wani lokacin rabi ya kwanta shi nan, wani lokacin kuma a'a tufke shi yake, irin tufkan nan da mata suke haka Annabi yake tufke shi. Wani lokacin kuma Annabi ya saki gashinsa baya. Ai Annabi yana sunkuyawa, gashin Annabi sai rangazo nan. Annabi yana haka ya zage gashin. Ummi Ma'abari ta ce kai, ka ga wani irin kyakkyawa. Ai da tana gashin gide, ai kawai sai ta miƙe sai ta zauna. Tana zama, Annabi ya zage nan mayafinsa, sai ga haske ɗau ya tashi a cikin Annabi. Ta ce kai, ban taɓa ganin mai kyau kamar wannan mutum, wai wannan wane ne? Annabi yana taɓa wannan akuya, ta yi sambal, ta yi girgiza.
Ta zama bulbul, ta zama dumurmur, gashin jikinta ya zube tsohon, sabon gashi ya zubo, ya fito. Annabi yana kama hantsarta, sai ga nono ya cika tsartsar a hantsarta. Annabi yana ja, yana saki, kai ka ce wallahi famfo aka buɗe sha ya cika ƙwarya. Annabi yana ɗauke hannunsa, wannan nono ya tsaya. Annabi ya ce, to ina Abubakar? Ya ce gani. Annabi ya ce sha ka ba. Annabi ya sha, Abubakar ya sha. Annabi ya ce, Ummu Ma'abadi, kina da wasu ƙwararre? Ta ce eh. Annabi ya ce kawo a cika muke. Ta kawo, ta bawa Annabi, ya ta ya zuba mata, ya ciccika. Annabi ya ce to mu za mu tafi, hijira zami daga Makka zuwa Madina. Annabi yana tafiya sai ga mijinta Abu Ma'abadin ya zo. Yana zuwa ya ji gida ya kauraye da ƙamshi. Ya ce ke Ummi Ma'abadin, me yake faruwa a gidan na ji ƙamshi? Ta ce wallahi wani mutum ne kyakkyawa mai albarka, kaji kaji kaji. Ya ce ayya, da na riske shi, wallahi da na bi shi, saboda na gano yana da albarka. Ka san wannan albarka ce ta manzon Allah. Shi yasa wata rana Annabi ya kwanta ya kashe kiɗa yana bacci, sai ga wata mace ta zo da kwalaba tana tatsar gumin Annabi. Annabi yana farkawa ya ce ya haka? Ta ce wallahi ya ma'aikin Allah, turare nake siyarwa, amma turare na baya kasuwa, in na kai na kan daɗe ban siyar ba, amma na so in ɗan samu gumin kare in ɗan sa ko za a yi ciniki. Annabi ya ce to. Annabi ya katso mata, ta katsa, tana zuwa ta samu ƙaton daro, ta zuba turarenta, ta samu gumin Annabi, ta ɗiga a ciki, tana kaiwa kasuwa aka dinga rububin turarenta, sai da ta kai ana biyo ta har gida ana so a siya babu. Saboda me? Albarkar jikin manzon Allah. To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gamu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda yanayin lokaci muna da uzurruka da wannan kalmomi ne ke cewa qulu qawli haza astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah saka da alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. To in za mu kwana mu tashi, ba za a daina faɗar albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda gani a duniya kowa albarka Annabi.